والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. An yi mana magana a ayoyi guda biyu. An yi mana magana haza ne kasmani ta fi rabbihim, cewa muminai da kafirai kullum a cikin rigima ake, da kuma dai duk bayanin da aka yi. To Allah ya faɗi hukubar wato masu saɓawa su ɗaya ɓangaren faɗa ɗin, kuma sannan Allah ya faɗi wato alheri da rahama da ya tanadawa su kuma muminai, zai shigar da su. Inna Allah yudkhil ladzina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahab wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Ko to huɗu sai aka shiryar da su fi duniya, a nan duniya, ila ɗayyibi, zuwa kyakkyawa, min alƙawli, na daga faɗi. Su mumine ɗin nan za ka ga Allah ya shiryar da su a cikin faɗan magana kyakkyawa. Duk abin da za su faɗa magana ce kyakkyawa, za ka ga shi mumini yana faɗa ko. Wa huwa la ilaha illallah muhammadur rasulullah, shine kyakkyawa din ko shine kan kyau din. Maganganu da yawa masu kyau ne, amma ba kamar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce kyakkyawan magana. To haka Allah ya shiryar da mu'mini a nan duniya da horo da alkhairi da hani ga munkari da shigar da muridai zuwa hadaran Allah da faɗar abin da zai cilla matafiya zuwa hadaran Allah da abin da zai hauhawar da su zuwa. To duk wannan wa huɗu ila ɗayi min alƙawli duk ya ɗau wannan. Wa huwa la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko wa huɗu ila
وهدوا إلى صراط الحميد.
Aka shiryar da su kuma ko zuwa tafarkin Allah abun godewa, tabaraka wa ta'ala, Allah abun godewa, dariqin lahil mahmudat, ko kuma hanyar Allah a bar godewa, wa dinihi, da addininsa. Shine da suka shiga aljanna kuma sai aka shiga nan duniya ba su da wani aiki sai la ilaha illallah, sai horo da alkhairi, sai hani ga munkari, sai shigar da bayin Allah zuwa hadaran Allah, soyar da halittan Allah ga Allah, soyar da Allah ga halittan Allah. Aikin su kenan a nan duniya. To kuma da aka shigar da su aljanna suka ga alherin da suka samu aljanna, sai Allah ya shiryar da su kuma zuwa ta shine godiya ga Allah kuma aljanna. Shine alhamdulillahi allazi hadana li hadha, aka za su ta yi kuma alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazana hawa akir da awaihumu an alhamdulillahi rabbil alamin. Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce ibada biyu da ita aka fara, ita ake ta yi, kuma har aljanna ita za a ci gaba da yi. Alhamdulillahi da aure, alhamdulillahi da aure. Annabi Adam alaihi salatu wassalamu da Allah ya busa man rai, abin da ya fara cewa ya ga hadaran Allah, ya ga tajalliyatu da abin da ya fara, alhamdulillah. Shi kuwa Abdullahi, alhamdulillah, tarakin Adamu kenan ko. To kuma karatu ya zo, malamai sun ce da ya atishawa, to dai ji ɗaya ita ma atishawa an ce wai ranka ta so ta fita da shi, da ta fito da ran ba kake kace alhamdulillah, sai da atishawa rai take so ta zuƙo ta fita da shi. To Adam ya ce alhamdulillah rabbil alhamdulillah. Allah ya ce saboda wannan kalmar na halicce ka, ka biya komai yanzu, duk abin da yake kanka ka biya, alhamdulillah. To ga wata kyauta ma, sai Allah ya tsagi jikinsa ya man mata Hawwa'u, shi kenan ga gida kuma ku shiga. Shi kenan aka sa su gida. Adamu ibadarsa alhamdulillah aure, alhamdulillah saduwa, alhamdulillah, wannan shine ibada Adamu a cikin aljanna gaba ki ɗaya. Har aka kuma nan aka koro, to nan duniya dole gidan dora, gidan hukunci ne. In aka ban mu sakakaka ba wani kanuni constitution da za mu dinga bi na Allah ko na ƙwararru ɗin, to sai duniya ba ta zaunu ba. To dole Allah ya kafa shari'a ɗin ne ka, amma dai abin da ake nufi dai alhamdulillah ina ita godiyan Allah ɗin nan. To kuma saboda kaliman Allah ya ci gaba, ‘ya'yan Adamu su ta hayyafa, to ga aure na Allah ya halatta ma, ya halatta kuma kai ta aure, kai ta aure, har kuma mu koma lahira, shikenan takalifi ya ɗauke, ba wani hukunci ba kaza kaza kaza. Shi kenan mu koma wa Adamu mu na da, Sai alhamdulillah da aure kai, alhamdulillah allazi hadana li, alhamdulillah allazi azhaba anna alhazan, alhamdulillah wa akhiru da'awahum an alhamdulillah rabbil alamin. To shine wa huɗu ila siratul hamid din ko wa dinihi ko da addinin sa.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس.
Innal ladzina kafaru, kaga wannan da innal ladzina kafaru, wannan da suka kafirce, waya sudduna, wayanda suka yi kafirci, waya sudduna an sabilillahi, kuma suke toshewa, suke tare hanya Allah, da'atihi, bin Allah. Ga su kafirai ne, ga kuma sun toshe abu Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa anil masjidil haram, kuma sun tare masallacin Allah, ba za a shigo a yi sallah a ciki ba, ba za a shigo. Allazi ja'alnahu, masallacin Allah nan da muka sanya shi mansakan, wajen ibada ne, muta'abbidan, wajen ibada ne lin nasu, ga mutane.
سواء الآكف فيه والباد.
Muka sanya masallacin nan ko wajen ibada ne ga mutane, sawa'u daidai ne su mutanen nan, al'akibu almuqimu, mazaunin makaɗin, mun sanya mara masallacin Allah wajen ibada sa ne, gashi ne shiga ya ta ibada. Allah ya yi wa kowa biza a masallacin Allah, gashi ne ya ta ibada fiye a cikinsa. Walbadi, da bako ɗari, bako garibu wanda ya zo baji, wata ruwa walbaji duk dai ɗaya, da wanda ya zo daga ƙauye. Wai galibin yan birni in ka ga mutum ya zo a ce daga ƙauye ya zo, to sai Allah ba ko kuma Maka ce birni kawai, duk wani gari ko waye shi ƙauye ne, ko Amerika ce ƙauye ce a wajen Allah. Saboda ma'anar gari inda za a bi Allah shine maraya, bare kuma inda za a saba Allah, wannan ma ba wai ƙauye ba, rusasshen waje ne kuma komai kiransa. To da wanda dan mazaunin Maka da bako, gashi nan masallaci ya shiga ya je. To duk wanda suka kafirci kuma suke tare wannan, to ga abin da Allah ya alƙawarta zai musu narkoki, ga gashi nan yana zuwa. To
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Wa man yurid fihi, duk wanda ya nufi a cikin masallacin nan na Allah, cikin masallacin nan na Allah, bi ilhadi, ya yi nufin wato keta alfarma Allah ko keta alfarman wajen, duk wanda a cikin masallacin nan ya yi nufin ilhadin, baɗin nan za'ida ce. Wa man yurid fihi ilhad, duk wanda ya yi nufin keta alfarma Allah, bi zulmin, da zalunci, bi sababi, da sababin zalunci, bi anirtakaba manhiya, shine ya hawo abin da Allah ya hana, walau shatumul kadim, ko da zagin bawansa ne, ya keta alfarma Allah. Wai masallacin Allah ɗin nan sai dai ka zauna ka gyara zuciya, ka kula da gabanka, kuma so ake ko tunanin barna kakai ba inda in ka tuna, yana daga abuwan Allah Tabaraka wa ta'ala, duk abin da zuciya ta saka, ta saka ko me, Allah ba zai kama mu da shi ba. Amma da harshe ya buga, da harshe ya yi magana da shi, to Allah zai kama mu da wannan. Wannan kuwa waye ce harshen ya magana? Ga haƙori nan sayar an yi masa, ga wata katanga nan guda biyu, ga kaza kaza. In ya kai dame kama satin ka haƙoran ka tura nan ka taune shi, ka taune shi. Amma duk da haka harshe sai ya fi ƙarfin wannan haƙora sayar ɗin nan da aka, sai ya fi ƙarfin fatan bakin, sai ya fito ya faɗi abin da sai ya jawo an yanka wuya duk ga baki ɗaya. Saboda haka Allah ya yi ma wa'annan. Haka farjinka, shi ma farjinka ɗin nan in baka yi wasa ba sai ya jawo an yanka ma wuya ko a jajjefe ka da dutse. To da haka Allah ya ma wa'yan samudawa ga su nan kusa da shi, shine cinyoyinka. Yawa, matse shi da su ka gani. Amma duk da haka sai ya fi ƙarfin su, kai da kanka za ka kori samudawan duk baki ɗaya. Allah ya kiyaye mu. To ɗakin Allah ɗin nan, masallacin Allah mai alfarma ɗin nan, ma'ana harami duk gaba ɗaya, haramu duk gaba ɗaya. Akwai iyakokin harami ɗin. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam shi ya iyako, mala'ika Jibril ya nuna mai iyakokin ha. Kuma ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hajjin ban kwana, manzo Allah ya kuma turawa an kuma sabunta wannan iyakokin. Suna nan duk dai inda ba za ka shiga ba sai ka yi harami ɗin. To iyakokin ne, wani wajen yana da nisa, wani wajen yana abu. To nan wajen ko tuna sako kai an rubuta ma kayi, saboda girman wajen. Yau ko da zagin kadimin ka kai, ko walau shatimul kadim, ko da zagin kadimin ka kai, to duk wanda ya wannan ya keta alfarma masallacin ɗakin Allah mai girma, Alfarma harami ɗin nan, nuziquhu, za mu ɗanɗana masa, min azabin alimi, daga azaba mu'lamin mai raɗaɗi, za mu ɗanɗana ma azaba mai raɗaɗi. Haza Baitullahi, wannan shine ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sawa'u, daidai ne, al'akifu fihi, mazaunin gari, wal badi, da wanda zai zo bako ne zai zo, ahlul baladi, yan ƙasa, wal ghuraba, da baki, sawa'un fihi, daidai ne a wannan masallacin Allah. Wa man zalama fi hadha albayt, duk wanda ya zalunci wani a cikin wannan ɗaki, azaqahu Allahu min azabin ali, Allah sai ya ɗanɗana masa azaba mai tsanani. Iktalafal ulama, malamai sun yi saɓani, halil khawatir, shin wai tunani ɗin nan da muke yi, tuktabu ala sahibiha, za a rubuta ta ga wanda ya yi ta? Faqila, magana ne da tafurin jahi, la tuktabu, duk abin da zuciyarmu ta saka, ba a so ka zauna kai ta sake saken banza din, ba za ka saka hadaran Allah ba, ba za ka saka karatu ba, tayi ka tafi yawo, tayi ka tafi kaza, amma ka zauna kai ta saka sako, kai ta saka sako, kai ta, ba a so, amma dai ba za a rubuta ma komai ba, sai dai kuma ko ba a rubuta ma kuma zai jawo kuma hankalinka ya buga baka abu ko ba za a la tuktabu, ba a rubuta abin da zuciya ta kulla illa fi Makkata, sai a Maka, li umumi hadhihi al-ayati, saboda gamewar wannan aya, wa man yurid fihi bi ilhadi bi zulmi nuziquhu min azabin alim. Saboda fali haza, saboda haka kana Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya kasance la yaskunu Makkata, bai zama a Makka, da ya gama abin da zai sai ya gudu. Ce wannan gari da ko raya abu kai sai an rubuta ma, ai ba garin zama ba ne, wannan garin mala'iku ne, ba bai zama a Maka. Li umumi, wato la yaskunu Makkata, bai zama a Maka, illa yaskunu Da'ifa, sai dai ya zauna wannan gari na kusa da ita, Da'if. Duk in zai zo, ya zo ya ibada, sai gama abin da zai ya koma, ya zo ya gama abin da zai ya koma, duk gaba da saboda girman wacan da wannan. Sai dai kuma mutum ya tuba, Allah mai karɓan tuba ne. Lallai wannan yana daga cikin abin da haɗari ne ga suma, ga masu zuwa hajjin, ga masu zuwa umra ɗin, ga masu zuwa, mutum ya kula ƙwarai da gaske. Bare Maka ba wajen alfar, ba wajen sharholiya ba ne, ba wajen faɗa abin da aka gada riyawa ma an ce in kai an zuba an rubuta ma, to ina kuma faɗa, ina kuma aikatawa? To kuma Maka kenan. To duk abin da yake Maka na daga alfarma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya roki Allah ya ninka shi a Madina. Ga a ce ai Madina to yanzu ita ce mai sauƙi, bari mu je ta. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da Annabi Ibrahim ya roƙa wa Makka ɗin nan, Allah ka ninka wa Madina shi, Allah ka ninka wa Madina shi. Kaga nan ma dai alfarma ne. Lalle ba za a ce a zauna garin ba kowa ba. Kuma hukumar Saudiya lallai dole za ta dinga lura, duk wanda ta ga zai lalata waje dole a yi man magana. Wani ma sai an sa ma ankwa, wani ma za ga askarawa sun shigo sun cakume shi a ciki. To duk dai ba ke ta wani dole dole ce take jawowa. Ita kuwa hukuma Allah ya bata izini ta iya shiga wannan wajen duka, amma ita ma kuma ta yi a hankula. Wannan magana ta gangare ku, amma duk wanda aka zai bata waje ko kuma zai bata waje ko kuma zai damu bakin Allah ko kuma zai abu, dole ne a yi maganinsa duk gaba ki da. To a dinga sauƙaƙe wa musulmi duk gaba. To ga Allah ma ya kawo wannan bala'i na wannan zamani, ga Ka'aba kana kallo ba dama ka taɓa ta, wanda kuma taɓa ta na yana daga cikin sharaɗin wajen. Mai kallon ta ma ladansa daban, mai kewaya ta ladansa daban, wanda ya zo ya taɓa Hajar al-Aswad ladansa daban, wanda ya zo Multazam ya manna cikinsa da hannayensa da komai ya kuka ya ladansa daban. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai wani ɗaki ne da za mu zama mu da shi nesa da nesa ba, kuma mu ce a'a, sai ka manna jikinka a ciki, sai ka manna jikinka a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sumbaci Hajar al-Aswad, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya daga idan sai ya daga kansa ya ga sai na Umar yana kallon sa, ya ce Umar, hunaka tuskabul abarat, nan ake zubar da hawaye, duk wanda zai kuka ya zo nan yayi, duk wanda zai kuka ya zo nan yayi. Haka ka manna jikinka a Multazam kai kuka, kai kuka. Haka mu da ita ma da ba a san karatu ba galibi sai a ce wai masu kuka na wanda suka kashe sai na Hussein ne, ba haka ba ne. Duka kai ma din masoyinsa ka je ka manna jikinka, ka manna cikinka a Multazam kai kuka. In ka zagayo baya daidai ƙofar nan, in ka zagayo baya idan nan wajen ƙofa ya cika, To zagayo baya shi ma da ƙofa ne na ana ce multazam ajaib Quraish, multazam din tsofaffin Quraisha wanda za su iya nan ba sai su zagayo baya duk gaba gida. Wurare ne maganganun duk addu'a, duk ɗin abin da ka roƙa na Allah zai biya ma duk gaba gida. Abubuwa ne da yawa a jiki ko to wai wajen nan ne alfarma ne duk gaba gida. To
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا.
To wannan kenan. To haka ka dai ji masallacin ɗakin Allah ɗin nan, duk wanda ya nufin wato keta alfarmarsa da zalunci, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗanɗana masa azaba mai girma. To wannan masallacin ɗakin Allah kenan. Haka dukkan masallatai ma alfarma ne da su. Shi dai ba a ce ko niyya ko ba, amma dai ka yi ƙoƙarin ka yi alheri a ciki. To haka hadarorin Allah duka baki ɗayansu alfarma ne da su. Kakkake ta alfarma Allah, hadarorin Allah duka baki ɗaya alfarma ne da su. Yake cewa a cikin wannan aya akwai isharori da yawa, in je Barusi Ibrahim Ismail al-Haqi ya ce a cikin wannan aya akwai isharori da yawa. Yana daga cikin wannan aya halin Allah ya gaya mana halin masu zuciya mara kyau, kafirai. Bayan mutum ya zama ga zuciyarsa mara kyau, ga tsaurin kai tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala, ga kuma ƙin bin Allah Tabaraka wa ta'ala, to kuma kullum abin da yake so mai bin Allah ma ya hana shi. Innal ladzina kafaru wa yasudduna an sabilillahi. Gashi yayi kafirci, gashi kuma kullum abin da yake so wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram allazi ja'alnahu, kuma so yake hana a shiga masallaci, so yake hana bin Allah Tabaraka wa ta'ala. To za ka ga wannan kafirai kenan, ta kafirai kenan. Haka su ma shauran munkiri shi ma zuciyarsa ɓatacciya, bai bin Allah, ba zikiri, ba abu. Kullum abin da yake so ya hana mai yi ma duk ƙage ƙaya, ya ce ɓata addini ne, ya ce biɗa ce, ya ce kaza, abin da ya ga dama dai ya shato. Shi zai shato laifin, shi zai faɗi laifin, kuma shi zai zama alƙali, shi zai yi hukunci. Mun gode Allah sai dai ba shi da wuƙa a hannu bare ya tabbata, amma shi zai shi ne alƙali, shi ne mai kai ƙara, shi ne mai kaza kaza. To kullum bayan zuciyarsa ta ɓaci, kuma kullum inkari musu yake yi. Bayan inkarinsa, musunsa da kau da kai daga halaran Allah, so ike kuma ya toshe almajirai, ɗalibai, muridai masu su tafi zuwa hadaran Allah, ya hana su zikiri, ya hana su zuwa zawiyoyi, ya hana su zuwa wajen shehunai, ya hana su bin shehunai, ƙarti ne kawai masu kashi, an lalata ɗariƙa, an yi kaza kaza, ka a yi kaza, ba a san a yi kaza. Babban sharri ma ya sa musu kokwanton girman shehunan nasa a zuciyarsa. Hanyar nan tamu kuwa hanya ce mai haɗari ta kowa ma ba tamu, hanyar bayan Allah hanya ce mai tafiya ce ta zuciya, tafiya ce ta kaɗi. Yanzu jirgin ƙasan da yake tafiya da charcoal haɗarinsa mai sauƙi ne, amma wanda yake tafiya da electric ba, wanda yake tafiya da electric ba, ai haɗarinsa ba kyau. To tafiyar wasairu fi manhajina tijani madaruhu bil qalbi lal abdani, tafiya ce ta zuciya. To tafiya ce ta zuciya, tafiya ce ta kaɗiri, tafiya ce akan siraɗi, akan siraɗi. Da kayi wani abu shikenan sai zaren ya yanke, sai kaɗin ya yanke. Allah ya kiyaye mu. Wannan ba wai ba da tsoro ba ne, amma fa kuma akwai haɗari a ciki. To da an koya mutum keta alfarmar zuciya ɗin nan, sai ina ka Qur'ani ji shi ya koya wannan. Qur'ani shi ya koya shehi hanyar inda za a je sharaɗi. Duk Qur'ani shi, amma cikin bin Allah ma har da wani sharaɗi ƙwarayi kuwa baƙin sharaɗi ma bari mu gaya ma. Kuma kowa ya girma mutum in bai cika shi ba sai a ce haza firaqu baini wa bainak. Shi kenan, waye girman Annabi Musa alayhi salatu wassalam, amma Khadir ya ce masa haza firaqu bai, saboda bai cika sharadi ba. Saboda bai cika sharadi ba. To a koya wa kuma muridai su dinga fito na fito da shehunansu, Da rashin ganin girmansu, sai hanya ta yanke musu zuwa muradinsu. Sai Allah da kuma hana su muridai din su shiga masallacin Allah mai alfarma zuciya. Masallacin Allah mai alfarma wannan na zahiri, Ka'aba ita ce masallacin Allah mai alfarma na zahiri, amma babban masallacin Allah mai alfarma zuciya ita ce babban masallacin Allah. Allah ya ce da Annabi Dawud alaihi salatu, Dawud gyara min ɗaki na. Annabi Dawud ya zo ya gyara masallaci, ya faskwari ma, aka yi shara, aka yi fenti, aka yi kaza kaza. Ce Allah na ita baka gyara ba. Ya kuma Allah to yanzu kan kuma ilimi ya dawo wajen ka bai. Yace ina nufin zuciyarka, zuciyarka ita ce ɗaki na. Da wannan duk gaba gida ko an gyara masallaci ba a gyara zuciya sai ga abun ya zo a cikin hadisi ƙarshen duniya masallatai za su cika amma zuciya rusasshiya ce. Masallatai za su cika amma zuciya rusasshiya ce. Wa in dubtu bil baitil mu'azzami qadruhu ilahi fa qalbi hawla zatika khayyama. Hawla zata zuciya ita ce babban abu. To a hana muridai shiga hadaran Allah, duk dai a ɓata, a ce ba kyau, a ce an yi kaza, abubuwa ne dai duk gashi nan. Mutum shi ya ɓaci, da ka ɓaci ishiru, zauna a kai ka ɓacin ko kaza kaza. In ma kana ganin gyaruwa kai, zauna kai ka gyaru, amma kuma ka ɓata wani duk gaba gida ka je ka da. To wannan aya ta ba da tsoro ƙwarai da gaske, wanda zai hana bayin Allah, ya hana muridai shiga hadaran Allah da kaza kaza. To ana nufin muridai na kirki, ana nufin masu shiga hadara na Allah na kirki. Duk waɗannan maganganu da ake faɗa ba mu san wani ɗan ɓarna ba, ba mu san waɗannan ba, da wannan muke ba, ba kuma an ba shi hanya ba. Wanda ya ce kuma an ba wani ɗan ɓarna, ai kuma shi da Allah shi ya san ɓarna. Shi an tambayi Rabi'atul Adawiya, kina su waliyan zama, kina sa, tace san Allah ma ya cika zuciyata. Ce to kina kin shaitan? Tace wallahi san Allah ya cika zuciyata, har ban ga inda kin shaitan ya shiga ba. Har ba wajen da kin shaitan zai shiga. To duk maganar da muke yi da ƴan halara na Allah, ba masu tafiya zuwa hadaran Allah na Allah, abin da muka sani kuma muka gani. Ko wani ya ba Allah ma kaka nuna mana shi. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da wannan muke ba. Ai ta kafa hujja da ɓatattu ana duk ma ai kwandan ɗin abu, washe za a yi haka? Duk abin da kace saboda wa'yansu ɓatattu za ka kwandan ɗinsa, ai za ka kwandan ɗin komai. Ba abin da ya fi hadaran Allah tsarki, fadan Allah ba abin da ya fi ta tsarki. Ta ina Iblis ya zo? Ba ta can ba. To kuma yake nan tun da Iblis ya zo ta wannan waje shikenan duk sai ai kwandan ɗin su Jibrilu duk gaba ki a ce duk ɓatattu ne. Kaddan wani ɓatacce wani guda ɗaya can ko ma guda nawa ne dai, Allah ba zai ɗora ɓatattu a kan shiryayyu ba. Dan wa'yansu ‘yan ɓatattu kawai duk kai kwandam ɗin shiryayyu ɗin da ba haka ake nufi ba. To sai a yi hatara. Yana daga abin kuma da aka kuma koya a cikin wannan aya cewa a gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sawa'un al'akifu fihi wal badi ko wal badi, zaunanne dan mazaunin Maka ko bako wanda ya zo. To an koya a cikin wannan aya cewa su ma muridai su girmama sabon wusuli na yanzu. Wannan wanda ya zo ya kama tabriya ya kawo yanzu yanzu ya wusuli, so su girmama shi, kar su yi mai girman kai. Amma mun daɗe a halara, halara gida ɗaya ne, da kai da kai shekara nawa, al'akibu fihi wal badi, da wanda ya zo yanzu ya shigo, dukan ku dai kun sadu makan gata nan Ka'aba ce. Da wanda ya kira ta shekara 1000 da wanda ya kira kamar a waje ɗaya kuke duk gaba gida. To sai a girmama shi. To shi kuma kai yadda an faɗi haka ya ce kuma shi kuma zai girman kai. Wani man sabaka na bil imani tana nan ba. To kai ya je wannan ana wa'azi ne, kai ya girma shi ma ya girmama, ai ku ne manyan mu na gaba. Shi kuma ya ce ai abin da Allah, saboda haɗarin Allah ne mai bayarwa. To shi ko Allah tunda shi ne mai bayarwa kuma sarautarsa tana, ka isa kai mageji, ka isa ka ce yanda ka bani Allah haka za ka ba wa ni, ko ko ni yanzu ka bani to Allah kakka ba wa ni mai yawa. Allah ya saka shi wannan mu da alkhairi. Kowanne ka gama abu a wajen sai ya ce to kai ƙoƙari ba, Allah mai iko ne ya baka abin da ya fi nawa. Allah ya baka abin da ya fi nawa. Wallahi tallahi ya zuba da haka. To Allah mai iko ne ba Shehu ya taɓa faɗa, Allah mai nace Allah ya sauke, Allah ba abu da ya kai mahaukaci ne ba da ake ba da halara, amma shi ya ba da nasa na kansa. Allah mai iko ne ya baka abin da tunda baiwa ce ta Allah, to ba za ka ce za ka yi wa Allah geji kaza kaza, bare ma kuma Allah ya ga ka daga ma kai, to ai shikenan ma ka ƙofa ta budu ma ya je ya ba wani wanda kake ka dinga har dan wani din, eh ai wani kuma shi ga to Allah kuma yana nan, ai Allah shine alkabiru tabaraka wa ta'ala. To wannan ma wato wa'azi ne ga muridai duk baki ɗaya, cewa ba wanda ya fi wani sai mai ƙoƙari wajen tafiya. Allah ya kifa sairo kan tafiyarsa ta tsaya, Allah ya kifa sairuwa ta yi haka ne ko kan tafiyarsa ta tsaya har sai ya zo ya haɗa ni. Fa in ashkala alayya falyarhal ila shaykhin alami ni maqama, ni ma an abin ya rikice mai ya tafi wajen wanda ya fi wani na radiyallahu ta'ala, ai ya ba da abin da yake kansa. Hadaran Allah ga ta nan, hanya ce express gashi nan, inna Allah la yamallu hatta tamallu, Allah bai gaji har sai dai ku kun gaji. A sai ka ce to yanzu dai ni dai na tsaya da wanda to yi kenan, to tsaya nan, wayansu mazaje su zo su shige. To wannan kenan wanda ya fi wanda yake ta sairi yake ta taraki zuwa makaman zuciya duka baki ɗaya. Ya faɗa a cikin haƙa'iku yake cewa almuqimu sawa'un fi al'akibu fi dina almuqimu da ana nufin kuma hadaran Allah da zuciyarsa, muqima a ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala wannan zahiri da jikinsa, wani kuma da zuciya, amma muqima a fadan Allah kuma da zuciyarsa, da zuciyarsa. Ka zama sayan na Umar tun ran da ya suka da bai daga kansa ba a cikin hadara aiki, to ka zama haka da zuciyarsa. Walbadi ɗin nan a ɗariyu ɗin nan bako kuma lokacin da aka yi man mukashafa aka yaye mar hadaran Allah duka baki ɗaya, ka kaman bako ne a hadara, amma da wanda yake nan da wanda wai ina suka je ina suka bari, kawai tuna ma aka yi fazakir, tuna ma aka tuna ma alamul arwahi aka yau ma alastu bi rabbikum, dama kai arif, kowa ma arifi ne duka baki ɗaya, sai dai dan wannan duniya da ya shigo kuma dan wa'annan yan shekaru gaba ki ɗaya a dan mantar da shi duk gaba ki ɗaya, a dan mantar. Yanzu ba wanda zai Allah ya yi magana da mu gaba da gaba yau ma alastu bi rabbikum da komai, amma yanzu wa zai dan iya tuna wannan da kaza, ya za ka tuna cikin mahaifiya, ya za ka tuna can inda kake kafin ka taho, ya za ka tuna kanziya, ya za ka tuna kaza kaza, duk ba za ka yi wannan ba. Amma da an ɗan karkaɗe ka an baka la ilaha illallah an ɗan karkaɗe shi kenan goyi ga yau shi ma na taɓa mantawa, sai kuma ka dinga ma turo ma ai kai baka taɓa ka manta mana, ka manta, ka taɓa manta mana. To wanda aka yi maka kashafi yanzu, to shi wannan shine bako, shi kuma dan can wanda dama shi kuma wanda ya dan daɗe mu shiga cewa duk na cewa liman sabaka na bil iman, bayan muna nufin yadda aya take zahirin ta sahabbai da tabi'ai kaza kaza, kuma ina nufin wanda ya riga ni shan hadara, wanda ya riga ni shan faida mana, wanda ya riga ni shan hadara, to wannan nake nufi. Suka ce saboda duk abin tsoron Allah mai baiwa mai karanci shine mai bayarwa. Kamar yadda a zahiri Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ba wanda ya tuba abin da kuma ɗan tsarki yake kai. Shi wannan bai laifin ba dama akan tsarki, shi kuma wannan ya yi Allah na tuba, Allah ka kaza kaza, Allah ya gafarta mai ya shigar da shi ayari duk gaba gida. To falalan Allah ce. Shi mumini a zuciyansa so ike kowa ma ya samu alheri. Yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi, ka so dan wanka abin da kake so kanka. Fada Allah nan baiwa ce baye baye. Wayan kaga idan kaga an fito za a yi rabon abinci, ko an fito za a yi rabon kaza, ko wani mai kuɗi zai rabon kuɗi, kaga ana wawa, wai su waɗanda ake rabawa ɗin gejinsa suka gani, ko faɗan abin da yake hannun suka gani, kaci kai wannan fa aka tsaya kowa ɗaya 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 fa ba za a samu ba, to bari in sauri in samu. Amma ku 10 aka kawo katan katan wajen 1000 aka ce za a rarraba kowa ɗaya, waye zai yi kokawa? Yana ma dai ku bari wani ma sai ya zo. To kuma tun da ka san haka kai ga abin da aka ce za a baka, ai kai za ka tafi ma kana ta kirawo jama'a, wane ku je waje kaza ana ba da kaza, wane ku je, saboda ka san ga abu duka. To kuma bare rabbul izzati tabaraka wa ta'ala, Mu saki zuciyarmu, mu gyara zuciyarmu, abin da yake don Allah bai karewa. Mu zama Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shi Annabi Musa hatta annabta ya ga bari ya roƙa wa wani, waj'al li waziran min ahli Haruna aki. Hatta annabta yanzu mu wani aka dan bashi yar wani kudubani a yaushe zai je to mu zama kudubai biyu a gari ɗaya, a daina kawo hadiya na aje a kai can. Kaga ba Allah muke kallo mu yanzu mu dai dan abin da za a kawo. To dan abin da za a kama, wallahi kaza'inu samawati wal ard, taska sama da ƙasar nan duk taska Allah ce gaba gida. Zama kana yadda ka tabo sirrin ma, zama kana tabo a taska Allah. In dai baka kai kana ebo a taska Allah ba, har yau baka kai ba ashe. Eh, baka kai ba ashe har yau. Zama kana ebowa kai ma a taska Allah, shikenan ya kai kowa sallar gawa, amma ka girmama kowa. Shikenan wanda ya kawo dama ƙofar can ne abin ya shigo, kuma zai fita ta waccan ƙofa. Zai fita daga wannan ƙofa ya shigo, zai fita ta wannan ƙofa. Wajen ka shi shikenan haka hannun wayanda suke yi ba a taskan Allah suke. To shikenan shi ma Allah sai ya tsaya ma duk gaba ki ɗaya. Ba za ka ga an yi rashi ba. To da izini da kuma to wannan Allah ne mai bara. To haka yanzu mai tuba ma in ya sai Allah ya kai shi matsayin wanda dama bai taɓa yi ba. Su in dai ba mutum ba mu su ma Mu'tazilawa sun ce wannan ya bai taɓa laifi ba, wannan yayi kuma a ce an cece shi an haɗa soja da an zalunci wannan, ba wanda aka zalunta. Duk kayan Allah ne, duk rahama Allah. Shi mumini ma daɗi zai ji, daɗi zai ji. Ƙarshen ma ranar tashin kiyama ma da yake wanda za ana ma fi sudurihim min gillin, duk ma kwafan da ke yadda an ce Allah ce zai ku mu ne ku ɗebi kowane mumini ya je kama hannun fasiki guda ɗaya ya tafi da shi aljanna ya ci albarka duk gaba ki ɗaya. Namu namijin ya ce habli da aini safai, don aka haka ko ni ko sai lokacin da nake kan safai rugurguje to a bani haka a ga wanda za a yi ba da yawa. Allah ya samu daga ciki. Barka Allah sallu. To wani na yana daga cikin an fitar da Ismail al-Haqi ya fitar da abubuwa da yawa a tafsir Ruhul Bayani akan wannan aya ɗin nan, tun daga innal ladzina kafaru yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi har zuwa ko wanda zai ku azabun ali. Ya fitar da abubuwa da yawa. Yana daga cikin abin da aka abu. Kai yanzu ɗakin Allah an ce ko tunani kai an rubuta ma. To haka ne ko? To kai ma ɗan hadara kuma wanda kai ma sairul kalbi tafiyar zuciya ce. To kai ma an kai wasa zuciyarka ta bar inda kan hanyar nan tata, ta bar hadaran Allah nan da ta dosa kuma ta karkata wani waje, kai ma sai Allah ya azabtar da kai. Ma'ajubi kan dama ba a kallon sa wannan ba komai, ya tafi inda ya ga dama. An yafe. Amma kai da ka san kai dan hadara din wanda zuciyarka ta tafi hadaran Allah kuma ka ce za ka karkata wajen hijabi ko za ka karkata, a nuziqu azabun ali, sai Allah ya ɗanɗana ma azaba mai tsanani, ita ce a yanke ka daga hadaran Allah. Waccan wutar jahannama jiki take narkawa take cinyewa, ita kuwa wutar hadara taɗalewa alal afida, zuciyarka za ta ci, zuciyarka za ta ci. Shikenan hadara da haka duk abin da waliyai suke roƙo suke wajen Allah suke tsoro, Allah min al-bu'd ba'da al-qurb. Allah muna neman tsari daga nesa bayan mun yi kusa duk gaba gida. Saboda yanda ka ji ɗakin Allah ɗin nan ko tunawa kai ba a yi ɗaga ma kafa, to haka ita kuma hadara wai so ake da'iman dai ka zama kamin lamarin Allah. Da a da kaji za ka yi wani tuku-tuku na zuciyarka, to shikenan kuma ita ma hadara sai abu ta, saboda zuciyar nan gidan soyayyan Allah ce. Allah bai so ya ga wani abu a cikin ba shi ba, ba zai so. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama da magadan nasa duk mun haɗa su ne a fadan Allah. Fillahi an yuhibba fillahi, duk muna son su ne fillahi, cikin Allah tabaraka wa ta'ala, ba muna son su wajen Allah ba. Ga Allah tabaraka wa ta'ala ga su gaban ƙofa. A muna saboda ma'aikin Allah ne, muna son wannan saboda waliyin Allah ne, muna zuwa wajen ɗakin nan saboda ɗakin Allah ne, muna zuwa masallacin nan saboda ɗakin Allah ne, muna zuwa zawa saboda hadaran Allah ne, muna bin wannan saboda wali, komai dai billahi. To shikenan yanzu Allah tabaraka wa ta'ala yana ganin har yau a cikin sa kake ba komai, amma da ka fita wajen a to shikenan kuma abu ya faru. To don haka zuciyar nan, Kajandi ya ce zuciyar nan fa ba ta karɓan komai in ba san Allah Tabaraka wa ta'ala da kai fana'i cikin Allah ba tabaraka wa ta'ala. To wannan aya tana da Abu sosai, Allah ya saka mata da alheri. To.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا.
Wa iska tana ko waskur ka tana isba wa ana yayin da bayyana muka bayyana ko a raina muka nuna li Ibrahim ga Annabi Ibrahim, shine ba wa ana din lokacin da muka nuna Annabi Ibrahim makanan alkalili, wato badadin Allah, makanan baiti, inda ɗakin mu yake, liyabnihi, dan ya gina masa. Haka muka nuna Ibrahim inda ɗakin mu yake dan ya gina masa. Wa kana qarrufiya, shi Ka'aba an ɗauke ta mina tufana saboda ruwan tufana. Wa amarnahu, muka hore shi, Allah tushrik bi shay'a, kakka sake ka tara komai da ni. Annabi Ibrahim ana ta kudubin tauhidi, shine ginshikin tauhidin ma, da na salikai ɗin, da na majazubai ɗin, da na wasilai ɗin, da na kaza kaza, ba wani tauhidi da Annabi Ibrahim bai faɗa ba. To amma yanzu nan Maka su suna cewa ‘ya'yan Annabi Ibrahim, kuma suna takama da ɗakin da Annabi Ibrahim ya faɗa. To bari su ji, shi kansa Ibrahim ɗin da aka ce ya gina, a da aka ce kai ya tara kowa da Allah, in ji Ubangiji. To bare kuma ku ‘ya'yansa da kuke ta tsafi kuma kuna abu, a'a ana, amma ba wai dan Annabi Ibrahim ko zai kaza ko wa'azin kai yayi ne ake masa ba. A yanzu magana ta wayansu ce, ta ‘ya'yansa ɗin nan na Maka, matsafa ɗin nan masu abu, su Abu Jahil da waye da suke cewa Quraisha wannan da suke cewa su ƴaƴan Annabi Ibrahim ne, amma ga nan suna tsafi. To bari su Annabi Ibrahim din ma sai da muka gaya masa shi kansa, Allah tushrik bi shay'an, kakka tara komai da ni, gani ga wani abu ka tara mu, kakkai wannan ko dakka aujalla, komai kankantarsa komai girmansa, kakka tara komai da ni. To.
وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Warruka wa ɗahir bai ce ka tsarkake ɗaki na kuma min al'ausani na daga gumaka. Dan da gumaka an fara bauta su tun kafin, tun zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To amma dai kuma nan Maka ba a fara ba wannan lokacin. Akwai wanda yana daga cikin kakannin Quraysh nan wanda shi ya fara zuwa da bautar gumaka. To ka tsarkake ɗaki na ko min al-awsani na daga gumaka ne ɗa'ibina, ya zama na masu ɗawafi kawai. Ɗakin za a yi wa ɗawafi kawai, shi ma kuma ba shi ake nufi ba, ana nufin Allah, ana nufin Allah. Amma kuma dole sai an kewaya shi. To kaga dan haka, dan kaga ana wani abu, kan ga kai hukunci sai ka zo ka tambaya. Yanzu da za a samu wani batura, amma masoyinmu ne musulmi, ba makiyinmu ba ne, bature ne misali, a same shi masoyi ne, ɗan iya tarihi, ɗan rubutun tarihi, a ce don Allah wani ya tambaye shi, don Allah wayannan musulmi ne suka yi a Maka ɗin nan ne, ga wani ɗaki sun man riga, sun man zinare, an man ƙofar zinare, ana ta kewaya shi, ana ta kuka, ana ta sallah, don Allah yi mun bayaninsa. Me zai ce? Wani ɗaki ne da suke bautawa, aka an gina shi lokaci kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce ga wani dutse ma daga aljanna yake, hannun daman Allah ne ma, sai yaminur Rahman ko hajar al-aswad, ga kaza, ga kaza, ga ce ne shi muke bautawa, ba fa makiyin mu ba ne, masoyin mu ne, amma kuma abin da ya gani kenan, abin da ya gani kenan. Masoyin mu ma ke, to maki ya zo kuma fa shi kuma me zai faɗa? Duk kaza kaza. Irin abin da yake faruwa da su kallon wazifa su kaza kaza kaza. Dan kaga an yi abu duka baki ɗaya. Ɗakin nan dole ne shi za mu kafa wa goshi mu sallah, shi za mu rungume, shi za mu yi ɗawafi. Ɗawafin ma mun cire kayan jikinmu duk gaba ɗaya sai zani da mayafi da kaza, shi za a gyara kullum a shafe shi da turare, in za a wanke shi ma sarakunan duniya ne na musulmi suke zuwa, yadda ake wanke gidansu su kuma su zo su wanke na Allah. Sarakunan duniya zo ba wai omo za a shashafe shi da turare da kaza, haka za a yi duka baki ɗaya, saboda Allah ya dangana shi da kansa, danganawa ta girmamawa, hurmatullahi ne, alfarma Allah ne. Amma ba wai shine Allah ba, ba wanda zai zo ya ce an yi shirka ko kaza kaza kaza. Amma in dai ka'idar da ake bi ake faɗa yanzu ake ga abuwa, to wallahi sai dai dan ba zai iya gaya wa ɗakin nan, amma a ka'idar sa ba shi ma wannan shirka ne duka baki ɗaya. A ka'idar sama duka, to haka ba ne. Mun ce ka tsarkake mana ɗakin nan ga ɗa'ibi ga masu ɗawafi, Wal qa'imin, da haka duk abu mai abun zaka tambaya, wani abun nan da me ma'anarsa, me ma'anarsa? To kuma bare ya kama nassi da kaza da kaza, to ai shikenan, in ba za ka bar shikenan, amma ka san abu. Wal qa'imina da muqimina bihi, wa in suke tsayawa tare da mazaunansa cikin masu ibada duk gaba gida, war ruka'i da masu ruku'u, as-sujudi masu sujada, ma'ana masu sallah da masu tsayuwa wajen ibada din da ma mai zama ya dinga kallon sa, kallon Ka'aba ma lada ne, akwai adadin lada yana nan kallon Ka'aba. Kuma haka a ko ina kake, ko ba Ka'aba dai ya zama inda zaka dinga kallo gabas din. Sai dai in almajiri ne wajen karatu, to ka bawa shi malamin ya sa bayansa yamma ya dinga kallon gabas din, to kai kuma ka kallo yamma duk baki ɗaya duka. Amma dai haka kawai kai a cikin ɗakin ka ko a kaza, gadonka ya zamanto gabas ne yake kallo, har yau ya Ka'aba kake kallo. Shimfiɗar ka ta zamanto gabas take kallo, ko ga yadda aka, in zaka shirya ɗakin da kanka haka haka, kuma ban ɗakin ka in zaka shirya, kai zaka shirya wa masu ginawa, kar tukunya kashin in ka zauna ya zama gabas take kallo, ko dai ta kalli kudu ko ta kalli arewa, amma kar ta kalli gabas, kar ta kalli yamma, duk kar ta yi wannan. To kai duk zaka shi tsatsara wannan saboda alfarmar wajen duk gabaki ɗaya. To in kuma an riga an yaka, sai ka dinga kakkaucewa, ya ka dinga, ya ka ɓata tsarin abin, ka dinga kakkaucewa saboda girman wannan waje. Duk inda kake ma ai sallah yanzu duk masallaci ma za a sai an kalli gabas ɗin nan, sai an kalli Ka'aba ɗin nan duk gaba ki ɗaya. To da masu sallah, jam'u raki'in, taron masu ruku, wa sajidin da masu da, ai al-musallina, ai ana nufin masu sallah. Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lamma hajara min sawadil Iraki, yayin da ya hijira daga Babila ɗin nan, daga Iraki, ya zo kuma ya zauna a ɗaya wajen da muka faɗa, sannan ya tashi daga nan ila Sham gaba ɗaya ma ya bar Irakin gaba ɗaya ya Sham, tare da matarsa Saratu da ɗan uwansa Annabi Lut alaihi salatu wassalam. To kana ma'ahu zawjatu, matarsa tana tare da shi Saratu, ita ce Saratu. Wa kana aqima, ita bakarara ce, ba ta haihuwa. Wa hiya ahsanun nas, ita ce mafi kyan mutanen zamaninta. Ita Saratu ita ce mafi kyan mutanen zamaninta, ko kama fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Hatta annahu suna Yusufa, hakken nan na Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da ake faɗa, li shibhihi bi saboda wai yayi kama da Saratu ne ya samu wannan kyan, saboda yayi kama da Saratu. Yawa. Wala ma arada Ibrahim alaihi salam, yayin da Annabi Ibrahim ya so kuma an ya karu da ila Falastin, ya fita zuwa Falastin, kana fi dariqa, a hanyarsa malikun, akwai wani sarki jabbarun, wato mai tsaurin kai ne, ya amuru ashabahu, sarkin nan yana horon wato fadawansa, mukusihi, ai mukus kamar yan kwastan a yanzu, masu tsare kan iyaka su duduwa me za a shigo da shi, me za a da kafa haraji da fadawansa ne. Annama marra bi imra'ati, duk wanda ya zo shigewa da mace jamilatin kyakkyawa, ya aku zuna to su ɓace shi, bata dace da shi ba, ta sarki ce. Minu su ɓace mai ita ƙaharan da wato da fin ƙarfi. In kana zaujatu, in ya ce matarsa ce, wa in lam takun zawjatu, in ku ba matarsa bace, la ya ta'arraduna laha, kasu bujira zuwa gare ta. To amma man qala hazihi zawjati, amma duk wanda ya ce matata ce, ya kulul maliku, sarki ya ce la ana ahaqqu biha, ni na dace in abu wannan ba kai ba. Wa kana Ibrahim, Annabi Ibrahim kuma ƙasa da tilka dariqa, ya nufi hanyar sa ta bi ta wannan, kila Misra ce kila, to ya bi hanya wannan. Wa Ibrahimu gairu, Annabi Ibrahim mai kishi ne ƙwarai da gaske. Wa mar'atu ajmalun nas, ga kuma matarsa ta fi kowace mace kyau. Falamma da naumin al-mahalli, yayin da suka kusa zuwa inda su masu bincike suke, mukus ɗin na wajen masu bincike inda suke, ka ɗaba ha Ibrahim, sai annabi ya gaya mata, laisa ala waje al-ardu muslim, to kin ga kan ƙasa ɗin nan yau ba wani musulmi sai ni, aw muslimatun, ko musulma sai ke, gairi wa gairaki, ni kaɗai ne musulmi akan ƙasa, ke kaɗai ce musulmi akan ƙasa, sai wannan ɗana mu Annabi Lut shi ma yana tare da su alayhi salatu wassalam. Hazal maliku, wannan sarki kuma la yaqbalu ahadan inda huzuratu, bai yadda a ce ga wani mutum yana da mace jamilatin kyakkyawa illa wa kaza sai ya ƙwace ta. To fa iza su ilti, idan aka tambaye ki ko ni aka tambaye ni, fa quli innaki ukuti, kice ke yan uwata ce ba matata ba. Wa ana aqulu hiya ukuti, ni ma zan ce yan uwata ce ba matata ba. Falamma marru bil muqasi, yayin da suka shige ta wayannan masu Bincike. Wa kana Ibrahimu, Annabi Ibrahim ya kasance fa'ala uzman sana'a sunduka. Annabi Ibrahim ya yi akwati daidai girman Sara da ƙofar da za ta dinga numfashi, ya sa ta a ciki ya kulle, kuma aka sa a cikin kaya, aka sa a cikin kaya yadda za a ce kawai kaya kaya ne. To wa qafalahu ala zawjati, ya kulle matan nan a ciki. Wa atali ahlul mukus, suka zo wajen wayannan yan bincike, fa sa'alu, sai suka tambaye shi, ma fi sunduki, me a cikin akwatin nan? Sai mun bincika mun gani, ka a zo kuma a shiga da ƙwaya ko haka ake cewa yanzu ko ƙara da hoto. Amma su ba ƙwaya suke bincikawa ba, mata suke bincikawa, su kuma abin da ya dame su kenan. Mata kamar yanzu zamanin na haka akwai abin da ake bincikawa. To shi kenan sai ma fi sunduki, me a cikin akwati? Ƙara lahu, sai Annabi Ibrahim ya ce, iqdu ma shi'tum, ku hukunta abin da kuka ga dama, ka ku buɗe, ban san a buɗe, kayana ne dai, ba wani abu ne dai, amma ban san a buɗe. Amma yanzu na yi muku izini, yanzu ko ku shato a ƙwaƙwalwa ku kaza ne a ciki, ku sa mun harajin da zan biya in biya. Ku hukunta faƙat in shi to in kun ga dama, kultun ku ce inna sunduqa mamlu'un zahaban wa fiddata, ku ce akwatin nan an cika shi da zinare. To yanzu wannan akwati kamar wannan aka cika shi da zinare zai kai miliyan kaza, to kuma harajin ƙasa nawa ne? Zai kai miliyan kaza, to sai in ba ku ko mai kuka dama ku faɗa, amma ni dai ba za a buɗe ba. To shi ko ɗan adam al'adarsa in ya ji wannan, to shi ko me bai so, shi buɗewar zai yi, buɗewar za a yi. To ku faɗi wannan, au ma shi to ko kuma duk abin da kuka dama ku faɗa, uɗikum rubu'ahu, zan ba ku ɗaya cikin huɗunsa, ko nawa ne, mai kuɗi ne gaba Annabi Ibrahim faƙat. Amma wala taftahu sunduki, ka ku buɗe akwatina. Fa abu suka ce, to mu fa yau ba ma son ko ɗari akwatin ce sai an buɗe ta, mu fa abin da muke so, illa an yaftahu, sai dai su buɗe shi. Fa fatahu, suka buɗe shi. Fa idza fi Saratu, sai ga mata Annabi Ibrahim Saratu a ciki. Aka zuwa suka riƙe ta, suka ɗauke ta, wa zahabu biya ila maliki, aka tafi da ita wajen sarki. Wa baqiya Ibrahim, Annabi Ibrahim shi kuma ya ragu a nan waje. Wa Ibrahimu gayuru, Annabi Ibrahim akwai kishi ƙwarai da gaske. Fa kashafa Allahu anhu hijaba, sai Allah ya yaye ma hijabi, gidan sarkin ya zama kaman gilas, duk inda ta yana kallon ta, da fadar da komai, saboda kar zargi kuma ya shiga cikin zuciya. Fa kashafa Allahu anhu hijaba falan tagibul mar'atu an aini Saratu, bata buya a idan Annabi Ibrahim ba ɗarfata ainin, ko kifta ɗaya, liya la ya kullu shakku, dan kar kokonto ya shige shi. Falan ma dakalat alal maliki, yayin da ta shiga wajen sarki, ai sarki kuma ya tashi daga fada, madda ya dahu ila, kawai ya mika hannu, ai ga mace ta zo zai kama ta. Fashallar ya dawo, sai hannunsa ta kambale, ma'ana hannun ta shanye, shine kambale, kambale shanye hannu, sai hannun ta shanye ta sarki ɗin nan. Fasara a huljinna, aljanu suka make shi kuma, hatta kabata alal ardi, har ya flat akan ƙasa. Sarki ya faɗi wanwar kuma a fada, ga fada ya ga bala'i ya faru, tashin hankali ya faru. Fasta ga sabiya, ya nemi taimako da ita, ki cece ni, ki cece in kika cece ni na warke, ba zan kula ki ba. Shikenan ta ce to tashi. Shikenan ya tashi, ya girgiza hannu, ya ji hannu ya zama lafiya kuma, ai kuma yake ne kuma yin kanta. Haka ya kuma faruwa. Waraja an ma kana ya jidu, ya ji ƙarfi ya dawo masa. Kamar da ya dawo, ya kuma miƙa hannu maratan saniyatan na biyu. Wa qala zalika, abin da ya faru na bayan ne ya kuma faɗa salasa marata, hasa uku dai. Qala laha, sai ce ta anti sahiratun, ke dai mai sihiri ce. Yau kuma kyakkyawan ma mai sihiri aka kawo, wanda gashi mun rasa yadda za mu. Qala la, tace ni ba ban san sihiri ba, ba mai sihiri ba ce. Ma hadha allazi yaqau fiya, wannan abu da yake faruwa a gare ni ba sihiri ba ne. Idza ta'arratu laka, ba sihiri ba ne. Qala ce to wannan abin da yake faruwa in na zo wajen ki meye shi? Qala, sai ta ce ana zaujatu Ibrahim, ni mata annabin Allah ce, shi sa Allah ya tsare. Ana zaujatu Ibrahim al-Khalil wal jalil yahfazuni, Ubangiji mai girma yana kiyaye ni mun gairul khalil, ranar da ba khalilu din. Yanzu ne ba khalilu, shikenan jalilu kuma sai ya shiga cikin lamarin yake kiyaye ni duk gabaki ɗaya. Allah ka kiyaye mu. Fa wahaba la ce wato kuma abin haka ne ai ba wanda bai san addini ba, ko dai na tsafi ne dai mutum ya san addini. To abin haka ne ashe babba ce, sahira ce, babba ce. To bari a yi mata kyauta. Manya suna so su yi kyauta ne dan dai mulkin su ya Dawama ko kuma su gama lafiya duk gaba ɗaya. Ko habala hajariya ta ismuha Hajaru, sai ya bata kuyanga sunanta Hajaru, ya bata kuci a je a zo da mijin nata ma. Ya girmama Annabi Ibrahim ƙwarai da gaske, ita ma ya girmama ta. Bayan da ya ce to shikenan, tun da dai ban iya taɓa ki ba, a lalata kan, a huda hancinta, a huda kunne, a huda kaza, aka huda. Ya ce a je a samo ƙarfe a sa. Ai kuma ana sassa sai aka tafi da kyau ma, sai ga matan gidan sarki kowa ta huda kunnanta da hancinta, duk su ma sun sa. Tun daga nan aka soma huda kunne a sa yari da waye mata. Ai gidan sarki kuma kowa ya huda kunne da hanci, aka sassa duka baki da. To ba da an arada nikayata, bayan yayi niyyar wato ya aibata ta, ya wulaƙanta ta, sakaba uzuna sai ya huda kunnanta, waje alafiya haliyan, ya sanya kayan ado a ciki. Fasarar nisa kullum ya fa'alla, matan gidan sarki duk gaba ɗaya sai suka yi haza lishi ta ce jama'a wannan saboda tsananin kyanta. Faraja ila Ibrahim, sai ta dawo wajen Annabi Ibrahim, qalan lahu, sai da Annabi Ibrahim: alimta, ka yi sani, anna Allah kaffal addu'a, Allah ya isa mana maki nan, wa akadama na jariyatan, ga ma har ya ba mu baiwa, yanzu mu dinga sa ta mana hidima. Ha hiya hadiyatu minni ilayka, to na baka ita kyauta, tunda dai ni ban haihu ba, wannan baiwa da sarki ya bani, ga ta nan na baka ita kyauta. Li'annaka lam tajid waladan minni, dan baka samu ɗa daga gare ni ba. Tasarri bi hazihi la jariyata, kai wato sadaka da wannan kuyanga, la'alla Allah, ko cewa Ubangiji an yarzu aka waladan, ya azurta ka da ɗa. Fata sarrabiya, sai Annabi Ibrahim yayi sadaka da ita, Ibrahim wa waladat Isma'ila, sai ta haifar masa ɗa Isma'ila. Wal mar'atu rubbama tahmilu hal ghayratu. To al'adan mata za a ga mace ba ta haihuwa daga Allah, amma wani zubin kishi kuma sai ya sa ta haihu. Allah ya ba kishi kuma wannan ƙarfi, sai macen ta da za ga kuma da ta ga kishin ta haihu, ita kuma sai kuka, sai neman magunguna, sai zuwa duk inda ake addu'a, sai ta biya maka ai addu'a kaza kaza kaza. To kuma tausayi daga Allah tabaraka ta'ala sai ya bata. Ba da wannan kishin ba za ta damu ba, kenan Allah ne bai yi ba. Amma da ta ga kishin ta hato, yanzu kuma zancen Allah ne bai yi ba an daina, yanzu kuma kai ne laifinka ne, ai baka sha magani ko ita ne sai neman magani. Ikon Allah kuma ya ga Allah tabaraka wa ta'ala ya bata. To wannan kishi da fa tsara kuma ta ga faga kuma baiwa ta zo da ɗa ila, wato fa ai abu sai ya zafi kuma fagarat, sai ta yi kishin wannan kuma fa hamalat hiya bi Ishaqa, sai Allah ya bata Annabi Ishaqa alayhi salatu wassalam. Fa kana Isma'ilu, Annabi Isma'il ya kasance akbaru min Ishaqa, ya girmi Ishaqu. Idza karaja, idan al'adar yara, duk yara a gida in yayansu ba su kai zuciya ne sai kaga ana ba wa hammata iska, saboda yara sai in dai yara haka Allah ya su, shi dai bai ya dake ƙarami, shi ma ƙaramin nan ran da ya zama babban wani ƙaramin shi ma ya daki wancan. Abu ne discipline da ake cewa ko na yan makaranta, siniyoyi sai sun yi wa jiniyoyi discipline, bare ma makaranta kwana da ake ko kaza kaza. Kai ma kai haƙuri sai ka kai ma sai an ma naka discipline din duka baki ɗaya. Mun gode Allah, muna makaranta sai aka samu a cikin can manya akwai wani mai suna, sunan babansa irin sunan mahaifinmu, mu kuma mun zo a ce kai kanin wani ne, ya ce sai aka kai kanin ka ya zo, sai zai ce kai duk wanda ya zo ce kai kanina ne, ka ce i shi kenan. Allah ya hana ba a mamare mu da akwai daga Allah, Allah ya wannan. To wannan al'adar yara ce, kuma al'adar da na gaba so yake sai ya dan zalunci na ƙasa, daga shi ma kuma in ya zama nan gaban shi ma sai ya dan zalunci na ƙasa. Haka al'ada take, bare yara. To shi kenan, idan ka raja, idan Ishaqu ya fito kuma darabahu Isma'il Ishaqa, sai Annabi Isma'il ya make shi, al'adar yara, shi kuma ya koma da kuka. Faqala Saratu, sai Saratu ta ce inna la tasbiru ala hadha, wala ba za ta hakura wannan ba, ya za a dinga dukan mata da kuma dan baiwa ma shi zai dinga dukan dan gida da kaza kaza. Ala hadha jariyatun, baiwa kana tamliku ha, da ni nake mallakata, amma sara waladu ha yadrubu walada, ɗanta ya zama yana dukan min ɗana da'iman ko da to ba za a yi haka ba, a bar da a fita da ita daga gidan, na ga wanda zai kori wani a gidan. Hadha la sabara laha alai, wannan ba haƙuri a kansa. La budda anna Ibrahim, ba makawa Annabi Ibrahim ya karuju bi Hajar, ya fita da Hajar wala da dan nan nata, ila ma sha Allah, inda Allah ya so, a bar gidan da su, la yusakinuhum ba'd, Ba za su ƙara zama da su ba. Kenan Allah kuma ya man wahayi, kaka saba mata, tana da falala, ita ce mai matar, ita ta bayar da matar, to ka saba mata. Shi kenan fa da Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya fito, yarkabu ba'ira, yana haya akan raƙuminsa, ya tazawwadu siqa'an, yayi guzurin salka min ma'in na ruwa, wa wi'a'a, da kuma salka kuma min tamrin, ta dabino. Salka guda ɗaya ce, amma duk abin da aka zuba a cikin ta yadda sake suna a wajen Larabawa. In ruwa aka sa mata yanzu sunanta salkar ruwa, in abinci aka sunanta wi'a'u, in mai aka sa mata sunanta daban, in dabino aka sa mata sunanta daban, in kaya aka sa mata masu da fata ma suke saka shi ma sunanta daban. Abu ɗaya ne, su Larabawa ba su yarda abu ɗaya ya zama yana da suna biyu ba saboda kasaitan Larabci. Da to da kuma wato salkar dabino. Hatta a tali mahalli makata, tun daga Baitul Maqdis ɗin har ya zo Maka, tafiya wajen kilomita dubu nawa har ya zo Maka. Fatarakahu ma hunalika, ya bassa ana wa zahaba, ya tafi. Fa qalat Hajar, sai Hajar ta ce, Ibrahim, Ibrahim, tatrukuni fi hazihi alfalati, zaka banna a wannan daji, wannan irin fako ba tsiro komai, laysa fiha anisun, ba wani mai ɗebe kewa, lama a ba ruwa, wala shi a ba komai. Zahaba Ibrahim, Annabi Ibrahim sauri yake da ya bace musu ma musri'a, saboda wahayi ne aka yi masa. Walan yaltafi ilaiha, ba wai zuwa gare ta ba, hatta qalat lahu, hatta ce masa, Allahu amaraka bi Ibrahim, Allah ne ya ce ka kawo mu? Qala na'am, ya ce haka ne, wallahi Allah ne. To yanzu kuma zai tunda ita ta so magana lamarin Allah kuma zai gaya mata. Qala, sai ta ce masa, idan to in haka ne fa zahab, tafi, fa inna Allah la yudhi'una ko la yudhi'una, duk Allah ba zai tozarta mu ba, tabaraka wa ta'ala. Fa baqiya hunalika, suka wanzu ana. Falamma da sha, inda suka ji kishirwa, ruwa ya kare, abinci ya kare, a ta Jibril, sai mala'ika Jibril ya zo, wa daraba bi qadami, mala'ika Jibril ya caki kasa da kafarsa, al'arda, fa naba bi'ru Zamzama, sai rijiyar Zamzam ta tsuro, ta bugo. Fa sakana hunalika, suka zauna wajen rijiyar nan suna shan ruwan ta, ya zama musu abinci, har kuma Allah ya kawo musu Jurhum, wayannan Larabawa da suka dam ya karye musu a Yaman, suka zo, Allah ya kawo musu, suka yi alkawari da ita, za mu dinga baki nama, za mu dinga baki abinci da kuma ke kuma ki dinga ba mu ruwa. Ta ce ta yarda, aka yi alkawari. Shikenan suka zauna. Annabi Ismail ya rayu cikin su, ya iya yaran su, ya manta yaran su ma duk gaba ɗayan su ma, ya manta yaran su ma, ya zama to yanzu kuma Larabci yake yi Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. To amara Allah Ibrahim, sai Allah ya hora Annabi Ibrahim an ya ci liya bani hazal baita, ya zo ya gina wannan ɗaki. Wal Ka'abatu, wato Ka'aba, buniyat, an gina ta qabla Adama, kafin Annabi Adama, bana hal mala'ikatu, mala'iku suka gina ta awwalan. Falamma nazala Adamu, da Adamu ya sauka kuma, bana hamaratan thaniyatan, Adamu ya gina ta. Falamma ja'a tufan, yayin da tufan ya zo aka ɗauke ta, sai dai tudun wajen. Rafa Allahu ila sama, Allah ya daga ta zuwa. Fa ata Ibrahimu, Annabi Ibrahim ya zo, umira bi tajdidi bina'iha aidan, Annabi Ibrahim aka hore shi ya gina ta. To kuma bayan Annabi Ibrahim, Jurhun din ma sun gina ta, sannan Amalikawa sun gina ta, sannan Qusayyu bin Kilab ya gina ta, sannan Quraishawa, annabi a ɗan shekara 25, sun gina ta, sannan Abdullahi bin Zubair ya gina ta, sannan Hajjaj da izinin Abdulmalik ya gina ta, ya gina ta, sannan Khalifa Usmani ɗin nan Maradi ya gina ta, ya gina ta, sannan kuma zamanin Fahad ɗin ita ma an sake gina ta. To haka wayannan ginannuka suke. To musan wannan kuma sabuntawa da ake ba, ko za su ɗan taɓa wani abu a ciki ko dai ba su taɓa ba, kowa dai so yake ya ɗan shigar da nasa shi ma ya ɗan taɓa duka baki ɗaya. To kuma an gina ta. To aka hori Annabi Ibrahim da gina ta aidan. Walam ya'lam makanaha, amma bai san aina take ba. Arsalallahu lahu kajujan, sai Allah ya aiko ma guguwa, iska mai fago ɗin nan, mai rolling guguwa, isaran guguwa, fa bayyana mahallal baiti, ta zo ta nuna inda ɗakin yake, ta yi ta danna ɗaya adadin iya faɗin ɗaki da tudunsa kuma. To sai Annabi Ibrahim ya zo ya kafa foundation iya inda ta nannaɗe ɗin nan ko. Fa bayyana mahallal baiti, sai inda ɗaki yake ya bayyana. Fa nazala madar, kuma ruwa ya sauka aidan. Lam yatajawaz mahallal baiti, ruwan nan bai shige inda ɗakin yake ba. Ruwan shi ma yayi shaf ɗin ɗakin, iya ɗakin, iya na ruwan ya sauka. Annabi Ibrahim duk ya gani.
Fa hafara Ibrahim, Annabi Ibrahim ya haƙa iya wajen da suka nuna. Wara al asas allazi wada'ahu al mala'ikati, ya ga foundation ɗin da mala'iku suka sa da kuma na Adamu inda yayi. Fa bana alaihi hadha bait, ya gina wannan Ka'aba a kansa. Kuma Abdullahi bin Zubair da zai gina, sai da ya haƙa, ya haƙa, ya nuna wa sahabbai foundation ɗin Annabi Ibrahim. Gashi nan duwatsu ne kaman tozan raƙumi, kaman bayan raƙumi haka duwatsun suke. Foundation ɗin Annabi Ibrahim kenan. Haka duk sai da ya nuna musu wannan abu ne tsohon abu, ba wai abu Allah Baitul Atiq da daɗe tsohon tsohon ɗaki. Yawa kuma ya nuna musu fa bana alayhi hazal baita. Kana yabni, Annabi Ibrahim kasance yana gina wa Isma'ilu inu, annabi Isma'il yana taimakon sa, wa Jibrilu wa Mika'il, malaika Jibril da Mika'il ma suna taimakon su duka shi. Annabi Ibrahim yana yaransa, Isma'il yana yaransa, kuma Allah yana jiyar da kowa. To har kuma Iskandaru ma ya zo ya tarar da su suna yi, shi ma ya taimaka musu. Wannan babban sarki da ya kewaye duniya ɗin nan duka baki ɗaya. Hum arba'atu rusulin, isnani min al-mala'ikati wa isnani min bani adama. Farkon gina Ka'aban nan annaba ma'aika huɗu ne suka gina ta bayan mala'iku da Annabi Adamu. To yanzu ma'aika biyu na ƙasa, biyu na sama, Jibrilu da Mika'il, wayannan na sama ne. Annabi Ibrahim da annabi Isma'il, wayannan su kuma na ƙasa ne, su ne wayanda suka gina ta. To su suka gina ta. Lamma atammal bina, yayin da Annabi Ibrahim ya gama gini, amarahu Allah an yunadi nasa lil Hajj. Sai Allah ya hore, to shikenan, kirawo mutanen duniya su zo su haddanci ɗaki, su zo su haddanci ɗaki. Kala sai Annabi Ibrahim ya ce, kai ba unadihim, kai aka zan kira su, hum fi aslabi abai, suna cikin tsatsan iyayensu maza, ko mahaifa ba a mahaife su ba, ma wulidu ba ba haife su ba. Kala sai Allah ya ce masa, na ji ikira alaikan nida, kira yana kanka, wa alayya an asma, ni ne zan jiyar da su, ba ruwanka, kai dai abin da nace kai kai kawai. Shikenan. Ko kafa Ibrahim ala maqami Ibrahim, Annabi Ibrahim ya taka maqami Ibrahim ɗin nan ba da ma wada'ahu fawqa jabal Abi Qubais, bayan dora shi akan dutsen Abi Qubais, Annabi Ibrahim ya taka shi. Al'ada duk wanda zai yi huduba sai ya taka dutse ya dinga yin hudubar, ya gaya mutane abin da yake kai. Daga baya ne wannan shine al'adar Laraba duka, su taka dutse shine mumbari da suke ta, ba wani abu ne ginanne ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka gina man masallaci, gonar dabino ce aka yanyanke ta. To ikon Allah, a gaban alƙibla kuma inda annabi alƙibla ga wani ɗan gungun dabino, sai annabi ya ce a bashi, maimakon dutse kuma yanzu na dinga taka shi. Sai annabi ya dinga taka shi wajen shekara wajen 6, annabi yana taka shi sallallahu alaihi wasallam. To har wata mata tana da bawa kafinta, sai ya ce ki tambaye mu annabi mana in yana so in yi masa abu mai matattakala, yan kujera mai yan matattakala wanda zai dinga takawa akan wannan. Annabi ya ce Allah ya saka da alheri ka. To sai ya je gaba, akwai wuri a nan Madina daji, sai ya je ya sassako bishiyar da ya zo yau annabi sallallahu alaihi wasallama mun bari mai matattakala uku, sannan da wajen zama, sannan da wajen da annabi zai kama. An yi ma wani dan dunkulallen abu, rumana ake cewa, an dama dan dunkulallen abu. Kuma annabi ya zama to ya ji daɗi. Kuma da ya dawo zai zo ya hawa wannan mumbarin, dabino ya sa kuka, fitaran dabino ya sa kuka, ya ga alheri zai bashi. Sai da annabi ya zo ya rungume ya ce dinga buga, ka yi haƙuri, ka zaɓa in dasa ka aljanna waliyan Allah su kokon dawo in ci gaba da hawan ka har kuma iya rayuwa ta ce a je ka hau sabon mumbarinka, na zaɓi ka dasa na aljanna waliyan Allah su sallallahu alaihi wasallam. To Annabi Ibrahim ya taka wannan dutse, ya taka wannan fanada bi ala sauti, ya kira da mafi nisan muryarsa iyayen da ya iya, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna rabbakum bana baitan, Ubangijinku ya gina daki, wa aujaba alaikum alhajj, ya wajabta muku haji, ilaihi, zuwa gare shi, fa ajibu rabbakum, ku amsa wa Ubangijinku. Waltabata bi waji yaminan wa shimalan, sharqan wa garban, kuda gabas, yamma, kuda, arewa, duk ya faɗi wannan. Fa ajabahu kullu man kutiba lahu an yahudda, sai duk wanda Allah ya rubuta masa zai haji sai da ya amsa wannan. Mu gode Allah ya ta sa mun amsa da yawa. In ka amsa sau 10 ya kai hajji 10, in ka amsa sau 100 ma ya kai hajji 100. In sau ɗaya ka amsa sai ka hajji, in Allah bai rubutawa ba sai dai hajjin zuciya kuma shi kenan ma ba amsa ba. A komai hadaran Allah tana ko ina, amma dai Shehu Radiyallahu yana cewa ɗakin nan Ko ba ɗakin Allah ba ne, a ce annabawan Allah sun gewaya shi tun daga Adamu alaihi salatu wasalam, an ce annabi huɗu ne kadai bai hajji ba duk cikin 124,000 nan, kuma galibin su ma kaburburan su yana nan. Kowanne aka halakar da jama'ansa galibi sai ya dawo maka ya zo ya zauna ya ta ibada har ya mutu a nan, galibin su haka haka suka yi. To a ce annabawan Allah sun kewaya, har annabi Muhammad a ce ya kewaya sallallahu alaihi, a ce siddiqai waliyan Allah sun kewaya tun daga sayyidina Abubakar haka tumul auliya haka za a ce duk mazajen hadaran Allah gausi gashi nan da kuwa ai ɗakin nan ya isa ya zama mai alfarma ko ba ɗakin Allah ba ne. A ce wa'annan wani ɗaki ne ordinary kawai, a ce wa'annan sirrika na Allah sun kewa shi, ya isa ya girma. Bare kuma ɗakin Allah ne, Allah ya raba shi da kansa na girmamawa, ba don wai yana ciki ko yana kaza, a na girmamawa. To a wannan ɗaki yana da girma. Yake na ya kira gaba da yamma, fa ajaba kullu man kutiba lahu an yahuda, wanda Allah ya rubuta masa zai hadisi ya amsa, min aslabir rijal, daga cikin tsatsan mazaje, wa arhamil ummahat, da mahaifan mataye. Labbaik Allahumma labbaik, kowa sai da ya faɗi wannan amsawarka ya Ubangiji bayan amsawarka. Kullu man istajaba, duk wanda ya amsa fi zalika lokaci, a wannan lokaci, labudda an Yahuda, ba makawa ya haji. Man ajaba maratan, duk wanda ya amsa sau ɗaya, wahidatan, guda ɗaya, hajja maratan, sai ya yi haji ɗaya. Wa man ajaba miraran, duk wanda ya amsa da yawa, hajja miraran, sai ya yi haji da yawa. Wa jama'a ma kana yasqudu min ad-din. To kuma sai annabi in an yi gini ai za a ga kuma siminti da waye ya zuba da ɗan ɓangoren ƙasa daga Annabi Ibrahim sai ya zo ya tattare ragowa kuma ƙasar da ta ginin ɗakin Allah, ragowar ƙasar kuma Allah ya hore shi. To yanzu ragowar ƙasa aiki da komai, ita kuma yanzu za ka yi wani aiki, je ka tattare ta ka watsa su duniya. Kawai ya ce ba ruwanka kai dai je ka yi. Annabi ya zo tattare ƙasar kuma ya watsa ta duniya, duk inda aka gina masallaci da wata ƙwayar ƙasar ta faɗo wajen. Duk daga an gina masallaci, ragowar ginin Annabi Ibrahim ƙasar ta faɗo wannan waje. To wanda ma kana yasqudu min ad-din, Annabi Ibrahim ya tara abin da yake faɗuwa na daga yin kuɗin wal hijarati da duwar wasu din waqata bina'i lil ka'aba, lokacin gina masa Ka'aba, fa jama'ahu wa alqahu ala wajhi al-ard, ya watso wa duniya shi. Kullu mahallin, duk wani mahalli sakada fi shay'un, da wani abu ya faɗo na ginin Ka'aba ɗin nan, bizalika labudda an yubniya fihi masjidun, ba makawa a gina masallaci a wajen, au jami'in ko masallacin juma'a. To haka aka yi.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر.
Wa azin fin nasi, na ji kai kira fin nasi cikin mutane, bil hajji, da hajji, ka ce da mutane su zo, Allah ya faranta musu hajji. Ya tuka sa zo ma rijalan, matafiya akan kafa, mushatan, matafiya akan kafa, jam'u rajulin, wato tari ne na matafiya ko war kubana, sa zo ma mahaya, ala kulli zamirin, abu sa dukkan madankwarin ciki, shine raƙumi, shine zamirin, saboda cikin raƙumi madankwari, saboda tafiya cikin nan kaga ya kusa haɗewa da baya, haka cikin raƙumi ke. Ko duk ma zamiri ma wanda ba komai a cikinsa, jirgin sama ma zamiri ne, ba komai a cikinsa, ga yana madankwari ne. Ai ta zuwa ma mahaya akan duk babiri, mota zamiri, jirgin sama zamiri, jirgin kasa, duk dai wani abu fanko wanda cikinsa babu, amma dai raƙumi ake nufi. To ya zama to kuma aya Allah ba ma'anarta ba ta karewa, ita kaɗai ɗin nan ce, amma kuma ma'anarta duk mun yi wannan karatu. To duk ma wani zamiri da aka zo da shi duk ya shiga wannan wajen. To sa zo ma wa rukubana ala kulli zamirin a ba'irin, sa zo ma akan raƙumi.
يأتين من كل فج عميق.
Fajjin ya tina su kuma addawamir ɗin nan, wa'annan dabbobi da aka hau maɗankwara ciki, ko jiragen nan ko motocin nan ko kwa su kuma sa zo min kulle fajjin, daga kowace hanya, a miƙin mai nisa, daga kowane gari, daga bangon duniya da bangon duniya ana zuwa hajji nan, komai nisa. Gashi nan Allah zai sauƙaƙe, tun raƙuma ake hawa tun da ƙafa har yau gashi nan jirgi ya zo, jirgi ya zo kuma komai nisa ma gashi nan yan minti kaɗan ga ka a Jidda, yan minti kaɗan ga ka a Maka, yan minti kaɗan ga ka a Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga hanya mai nisa.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Sa zo ma ko daga hanya mai nisa, liyashhadu, dan su halarto, manafi alhum, amfani gare su, ya hujjuna, dan za su yi hajji, wa yashhaduna manafi alhum, kuma su halarci amfanin su. Alhajju fihi manafi'un jammatun, hajji akwai amfanuka da yawa a cikinsa. Ya zo da hajji da umara suna tafiyar da talauci kamar yadda wato ziga zigi yake tafiyar da tsatsar ƙarfe. To kuma Bayan sun yi ibada din sun gama littijarati, kuma sa zo dan kasuwanci ma. Akwai wanda ma kuma ma dan kasuwanci ma yake duk yayi, saboda yayi farillarsa, yayi nafilarsa, kuma yanzu kuma kaya ne masu kyau da komai a can, kuma masu ara, wa'ansu kuma dan kasuwanci suke zuwa, duk da yayi. Kuma ma makawa kai ma alhakin in kana da dan wani kayan kasuwancin ka wanda zaka je suna sha'awa a can, ko mutanen duniya suna sha'awa a can. Babbar kasuwa ce dai ta musulmin duniya duk gabaki ɗaya. Kuma duk inda za ka ga ikon Allah, duk inda za ka ga ana taro ma dan Allah ma sai ka gani ya shaɗu mana fi abu. Yanzu bi taron shi maulidin shehun nan da muke, kuma kasuwa ce kuma kasitacciya, kuma na bangon gabas da na bango duk za su zo, kuma kowa ya zo da abu, sai ga wani ya sai abubuwa duka. To haka ma ba laifi ba a hana ba, ba wai a ce a'a kai da zaka tafi ibada me kai ka kaza, kuma ai tana da lokaci, to an gama ba komai. Liyashhadu manafi'a jammatu littijaratu dan kasuwanci, aw manafi'ul akhiratu, ko amfanin lahira. Hajjin nan amfanuka ne na lahira ga su nan ba adadi duk gaba ɗaya, da na duniyar ma duk gaba ɗaya. Wa yazkuru rasmallahi, su ambaci sunan Allah kuma fi ayyamu, a cikin yan kwanaki ma'alumatin sanannu, ashir zilhijjati, kwanaki sanannu su ne 10n Zulhijja, ala mazhabin, abu sa mazhabar wa'yansu kuma, aw yawma arafata, ko ranar Arfa, aw yawman nahar, ko ranar su ranar yanka, dai shi ne hajji, ranar sallah, kashe garin Arfa, ranar da za a zo a yi hadaya mutum da yake maka, mu kuma duk duniya a yi layya. To wannan su ambaci Allah ɗin nan, au ila akir ayyamin tashriki, ko zuwa ƙarshen kwanakin yanyana nama. Haza mazhabuna, wannan a kansa mazhaban mu take. Allah tabaraka ta'ala ya faɗi abu kwanaki guda biyu a cikin Qur'ani: wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah a cikin kwanaki ki daga go man ta'ajjala fi yawmin fala isma alayhi, wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa. Ko wanda da ya kwana biyu a Mina kawai, banda ranar sallah, banda ranar sallah, da ya kwana biyu a Mina kawai shikenan, ya yi ta'ajjuli, ya gaggawa ta ba komai, ba laifi. Wanda kuma sai da ya ƙara kwana uku bayan kwanan sallah, bayan sallah, ba komai. Imamu Shafi ya ce to shi ayyamul ma'adudata a wajensa ga Allah ya faɗe ta, faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi, wa man ta'akkara fala isma alaihi liman ittaqa. To kwanaki ma'adudai su ne kwanakin zaman Mina banda ran sallah, su ne kwanakin yanyana nama da mu muke cewa ɗin nan, bayan sallah kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, su ne kwanaki ma'adudai. To ai ta zikiri a wannan lokaci. Wayansu suka ce a'a, to kuma haka nan kenan. Sai kuma nan gashi Allah a cikin suratul Hajj ya ce wa yazkuru rasmallahi, su ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumatin, a cikin kwanaki sanannu sanannu. To sai tun daga Abdullahi bin Abbas da wayansu daga cikin malamai suka ce to kwanaki sanannu ɗin nan kwana 10 na wata Zulhijja in ya kama, wa'annan kwanaki da ake azumi ɗin nan, kwana 10 Zulhijja ɗin nan su ne ayyamu ma'lumat. Ai haka an ce tun daga cewa an ga wata, to mutum ya ta zikiri, ya ta zikiri, ya ta zikiri har kwana 10 nan, shi kwanakin zikiri ne da azumi da ibada da duk abin da mun yi karatun wannan. To yanzu idan kwana 10 ya ranar sallah, to zikiri na gaba ɗaya kenan. Kowa zai ce Allahu akbar wajen yanka dabba, Allahu akbar, ai ta za ka ga kuma tun daga nan duk an yi sallah sai an yi zikiri, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamdu. Sai kowa sai ya zama zaki, duk duniya ga an yi zikiri. To wayannan a wajen Abdullahi bin Abbas da wayansu su ne ayyamun ma'lumat, ma'ana tun daga ranar da wata ya fara. Wajen wayansu suka ce a banda kwana 9, banda har ranar Arfa, ranar 10 ranar sallar, wannan ayyamun ma'lumat ta fara, ita ce ayyamun ma'lumat duk gaba ɗaya. Ukun bayan ta kuma ayyamun ma'adudati. Ikon Allah, ba wanda ya ce duk suna ɗaya ne. Ni wallahi da sun huta da sun je ma'adudatin da ma'alumatin da duk abu ɗaya ne, da sun huta. To amma dai karatu ya zo haka ba, aka za mu bashi da haka rikicin ya shiga shi kuwa da abu. To yanzu dai shi dai Imam Malik, tunda mu akan mazhabarsa muke, ya ce to abu ne da suka kusan shiga yanzu ranar sallah a wajen Imam Malik Ranar sallah, fal yawmul awwal yawmun nahari, a wajen Imam Malik ranar sallah yawmun nahar ko, to tana daga cikin farkon. Wal ayyam ma'lumati inda Maliku, kwanaki sanannu a wajen Imam Malik guda uku ne ba'da yawmun nahari. Yanzu shi Imam Malik a wajensa ranar sallah ayyamu ma'adudati ne, ranar sallah shi ma'adudati ne a wajensa. Kaga ɗaya kenan ko? Sannan kashe garin sallah da wata kashe garin sallah ma'adudati ne, ma'alumati ne. Yanzu ma'adudati ya ƙare, sai rana na uku na bayan sallah shi kuma ma'alumati ne a wajen Imam Malik. An gane ba kwa yanzu ranar sallah ɗaya ko? Ai ga kwana uku. Dama ita sallah babba kwana huɗu ne da ita, ba a yadda kai azumin nafila ba a kwana 4. Sallah karama kwana ɗaya da ita. Menene sallah bikin ɗaya rana? To Bahaushe bai bambance ba. Sallah bikin ɗaya rana ƙaramar sallah kenan, amma sallah babba bikin kwana 4 rana, haka ake cewa. Saboda addini kar abu ya rikice mana. Ita sallah babba bikin kwana 4 rana. Sallah ƙarama yanzu da an ce ranar sallah haramun ne a azumi, yanzu ranar ƙaramar sallah ba za ka yi azumi ba, amma kashe gari ka iya ɗaukan sitti Shawwal ɗin nan. Kashe garin sallah na ƙarama ka iya ɗaukan sitti Shawwal ɗinka, ko ka yi su shidan a jere, ko ka yi ɗaya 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 kana abu kaza. Amma babbar sallah da ranar layyan da kwana 3 bayan ta duk ranar idi ne, ba a azumi a ciki. Haramun ne a azumi a cikin waɗannan kwanaki uku, saboda kwana ne na sallah. To yanzu ma'ana sallah babba kwana nawa ne da ita? Kwana 4. Ga ranar da aka yi sallar, ga safiyar kwana 3. To shi a wajen Imam Malik ran sallah ɗin nan ma'aduda ta fara da ranar sallah da kashegarin sallah da kashegarin sallah duk ma'aduda ne. Ai kwana 3 ne ko? Ita ma ma'alumatu kwana 3 ne. To yanzu kashe garin, yanzu ranar sallah ɗin na ma'adudatu ne ita kadai, amma yanzu kuma ga wayansu kwanaki 3, yanzu ma'adudatu biyu suna nan, to kuma ma'alumatu ma ta fara. Yanzu shi a wajen Imam Malik ran sallah ma'adudatu ne, wayannan kwanaki guda biyu ma'adudatu ne, ma'alumatu ne. Yanzu shaura nawa al ma'alumatu? To ga ma'alumatu. Yanzu ma'adudatu ta fara, ma'alumatu, ma'adudatu, ma'alumatu, ma'adudatu, sannan ma'alumatu shi a wajensa. To amma kowane mazhaba, Imam Shafi akwai abin da ya faɗa, amma kuma kan mu rikice na Imam Muslim ma ya buga karke shi, bare abu kan mu rikice ko. To saboda Allah ne waskur la fi ayyamin ma'duda, waskur la fi ayyam wa yazkuruna ismallahi fi ma'lumati. To da ikon Allah, to shi ba wajen Abdullahi bin Abbas wa a'a, shi tun daga ayyamu, shi a wajen Abdullahi bin Abbas al-ayyamu ma'adudati ayyamu tashrik, wayannan kwanaki uku na bayan sallah sune ma'adudatu, ma'lumatu wa kwana 10 duk gabaki ɗaya. Ikrimatu ya faɗa shi ma duk gabaki ɗaya. Su ne da wayannan kwanaki za ga a cikin zikiri muke. Wannan na kwana uku nan ma'adudatun a wajen wayansu, ma'alumatu da ma'adudatu biyu a wajen Imam Malik, ma'alumatu guda ɗaya, za a ga haka ake zikiri. Sai na Umar yana daga cikin rumfarsa Amina zai yi zikiri, yan rumfarsa duk su, sannan makotan rumfuna duk su, sannan duk alhazai su ya sai kaji dutsuna suna rawa, Mina tana rawa duk gaba ɗaya. Haka matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana ɗakin da ta yi, matan da suke ɗakin da su yi nake sai kaji dai gari ya ɗauka, da mace da namiji da yaro da kaza, wannan zikiran an ce duk ɗaya ne, kowa sai ya zama zakirin ranna. Dan abin da Allah ya azurta mu, ko ba a yi dan Allah ba dai, ai wannan daɗi da ake ci gashi nan kai ta cin nama ma da ta sha, ai ka yi zikiri. Alamar razaqahum min rahim min bahimatul an'am, ko ba ai shi zakiru bawan Allah ina ruwansa da wani bahimatul an'am. Zikiri yake ko da ga rogo ya watsa a baki Allahu zai ce ko ga rogo. To amma ku kuma yanzu dai tun da dai ga nan kuna watsa nama, ga nama nan amina ma, kuma ikon Allah yana daga rahama Allah. Allah ya hana kowa fita daga Mina.
Komai kuɗinka ba za ka da masu kuɗi da mutum ya je ya yanka abin da yake so, ko yanka rago ko yanka za ya gudu. Ku talaka ne da ba ku saba cin nama ku zauna, kuma inda suka a dinga Allah aiki ba saba ci ba. A gare yanzu mun zo ga Allah ya ce kowa ma ya zauna, da wanda ya saba da wanda bai saba din ma kuma ya zauna. Ka yanka rago, amma ga sa nan kana so je ka ɗauka, ga shanu nan ma kana so, ga raƙumi nan ma. Ita hukumar Saudiya abin da take so kawai fata. Yanzu tana da yan layya, yan fiɗa ta wanda za su bata fata, hukuma fata take so. Nama kuma gashi nan ku yi abin da kuka ga dama da shi kwana 3 nan. In ka ga dama ka ce ni ba zan ci nama ba ma, hanta zan je in ta yankowa, ba wanda zai ma magana. In ka ga dama ma ni ba zan je ba, ga takaru nan suna zuwa da hantar ana gasawa a ita, sai wani irin kwanaki ne masu daɗi malam. Daga kai ta zikiri kana ci kana sha, ayyamu akalin wa shurbi wa zikrullah, haka manzo Allah ya ce duk gaba ki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raƙumi ya 100 ya yanka a wajen, ya soke 63, sai na da tashi ya soke masa 27. Sallah manzo Allah aka fede, manzo Allah sallallahu alaihi kowane raƙumi a yanko tsoka ɗaya, kowane raƙumi aka yanko tsoka 100 kenan ma. Manzo Allah ya haɗa mun a cikin tukunya ai. Manzo Allah ya ce sha romo sallallahu alaihi wasallam. Duk yan fada rana ne ta ce ba ta kashu biran nan, ba cewa ba za a ci nama ba. Allah kai ta kai mu mala. To kuma ma in ma mutum bai je can ba, to yake nan gashi nan kuma a nan sai ya layya, duk abin da zai yanka a can yanka a nan. Allah ya buɗa wa ƙasa da musulmi mala. Talauci bai yi ba. Kowan mu na ya san da gidansu mala ya a yanka rago 5, 10, kakanku da nata, kakanku namiji da nasa, babanku da nasa, iyaye mata kowace da nata, kuma yayan gida a ce ai ga ɗaya ma ya gagari yankawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ya san haka ma. Gida ɗaya za ka ga abu ma nama za ka ga da kwanan awo ake auna shi, kowa sai an ma kwano, kowa har sai ma ya yi kumfuna ma an rasa diga. Ga mu ba mu iya wata al'ada, mu mun ɗau naman sallah sai dai a soya, sai dai a soya a bashi ma duk ya lalace ma ya zama ba daɗi. Waye ce wai sai an soya ne? Wannan karatu ne ya rawaito haka? A ran ma ya ne akwai wani karatu da ya rawaito wai naman sallah sai an soya. Dafawa za a yi mai daɗi, a dafa mai daɗi ko a yi dage-dage da za a ci a ƙoshi. Amma soyawa da ka ci ɗan gwara biyu sai ya ginshe ka, ya zama to sai ya lalace ma duk ya biya ba naman sallah. So ake rannan ka yau watan da nama. Ai haka yanzu daga Sokoto zuwa Hasin da su kuma fitowa za a da shi kowa gida a gasa a ɓaɓɓallawa na cikin gidan kuma wanda Allah ya bashi kaza kaza. Da wani ya daɗi. Amma soya wannan wa ya ce a soya ne? Ba wani karatu da ya ce a soya. Ba laifin an soya din, amma kuma ai kaga ne ba a cika amfani da shi ba. Sai ma ya lalace, ya bumbuna ma ba daɗi ma, kai ma ka daga ce wallahi lalla a je a watsa a girki. To da ka dafa shi mai daɗi irin wannan abu yake rannan an ci an yi ƙoshi an yi wata, kowa sai ya dinga murna, Allah ya daɗa da wata sallah a yi wannan an ci nama an gwada. Haka ake yi, abu mai daɗi ake yi, amma a dinga soyawa ƙarau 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 ɗin nan dan a ajiye. Wa ya ce? Ba wanda ya ce wannan. A gyara wannan ma dinga baki ɗaya, a dinga yin mai daɗi, mace fa ne mai kyau, su kabeji, su waye, su green beans, su waye ɗin nan duk a sa, a dafa shi mai daɗi, a yi a samu wanda ta iya girki duk gaba ɗaya, ko a gasa a samu wanda suka iya kaman balangu na irin wannan balangu da ake ba na kuli-kuli ba, ba kamar irin balangu nan da ake a kashe shi malam ya yi daɗi a ci duk gaba ɗaya. To sai ka ji abin ya yi daɗi, sai a iya cinye shi ma a rana ɗaya ko a kwana 2 ko a kwana 3, amma a bar shi sai ya yi wajen shekaru ba. Allah ya saka tsofaffinmu da alheri. Jela kuma sai a ce wai an rataye ta sai watan cin jela ya zo, ya watan cin jela Muharram, sai ranar Ashura ake zama a ce ranar cin jela. Allahu akbar, ina jela ma bari a rataye ta. Kai jama'a, mu koma wa Allah fa yan uwa. Daɗi duk ya tafi, daɗi duk ya tafi, sai wahala ma duk ya tafi. Wani ko kaza aka ce yanka ba zai iya ba, kuma babu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka azurta al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine. To sa'amba wa yazkuru smallahi, sa'ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumata, a cikin kwanannu sanannu, ashir zulhijja, ashir goma zulhijja ala mazhabi, ko yawmun Arafa abu sa mazhaba, ko yawmun nahari, au ila akir ayyamin tashriqi, hada mazhabuna, wannan shine mazhaban mu.
Alama razaqahum, abin da Allah ya azurta su, min bahimatul an'am, daga dabbobin jin daɗi, daga dabbobin jin daɗi, al-ibli, raquma, wal baqari, da shanu, wal ganam, da tumaki, allati tunharu fi yawmin idi, wanda ake yankawa dai a ranar idi, da waninsa, wanda kuma Alhaji ya yi hadaya da shi can a Maka. Mu kuma shauran wanda ba zai maka su kuma su yi layya da shi duk gaba ɗaya. To.
وكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Ku ci daga layyan nan taku ko ku ci daga hadayan nan taku, idza kana mustahabbatan, idan hadaya ce ta zamanto mustahabiya ta taɗawu'i, ba wani laifi kai bai hau kanka, a'a, kai ne kai wa Allah hadayan kawai, ba farauta kai a Maka ba. Maka ko tattabara harami ka buge sai ka biya, sai ka biya. Tattabara harami da ka yadda ka buge ta sai ka biya, ko bishiya harami ka tsige sai ka biya. Duk wa'insu na in farauta kai bayan kai harama da hajji sai ka biya. Farautar tattabara yana nan kwanan shinkafa kwano ɗaya shine farauta, shine na tattabara da abu da za a zo ko akuya kuma barewa kuma akuya. Idan jimuna ce raƙumi za ka bayar. In abubuwa dai namun daji sai a ga irin namu na gida ɗin nan, to sai ka bayar. To in layyar, in hadayar taka ta biyan bashi ce, ka taɓa wa Allah wani abu ne da ba a yadda Alhaji, to wannan ba za ka ci ba, ba za ka ci ba wannan. Idan kuma saboda kanka ya yi kwarkwata da yana zuba wanda dole kai aski, ba a yadda ka tsige gashi ko abu ba, to kuma saboda wata cuta, Allah ya kiyaye, ko jin aka ce dole sai ka yi aski ɗin nan, to yanzu sai a aiki, sai a askin, sai ka yi hadaya kuma, to ita wannan ba haka ci ba. Abin da yasa duk ba mu san wannan karatun ba, mun gode Allah, rana ɗaya za ka ɗau haramun, rana ɗaya za ka kwana, bai fi kai kwana 2 da haramun ba. Amma mutanen da mutum sai ya kwana 10, wata 3 ma da kaza, tun da wani ya ɗauro haramin tun daga Sham kafin ya zo Maka sai ya yi wajen wata 3. To kuma ba wanka sosai, ba fa gyara gashi, haka zai zo kamar aljani, birkita gashi da kazanta da kaza, Allah zai faɗa da kazanta, to har ya ɗawa bi ba komai. Wannan bakon Allah ne, haka Allah yake so ya gan shi. Shi usan wa guburan ji'tumuni yawma ko a tattukun la zamba balla lauma, burkita gashi da kazanta kuka zo mun, to yau na yanta ku kuma har ya kabu ta fasahu, har su jefar da wannan dauda. Kuma idan sun yi dawafin ifada da kuma duk sai a yi aski, a kuma mutum ya dawo sabon sabul, kuma ya fita daga zunubin sama duk gaba ɗaya. To da ne, amma yanzu ma duk sai mu to me wannan ake faɗa ne? Allahu akbar, yanzu Allah ya kawo sauƙi, shi yasa ake, Allah ya kawo sauƙi. To idan hadayan wanda ya yi aski ne ko ya abu ko ku a'a, i hadayar tasa ta nafila ce kawai. Yanzu duk wanda ya umra yanzu, bare azumin nan, ai watan sallah bai kama ba, Shawwal. To shi ku hajji yana farawa ne daga watan Shawwal. Shawwal, Zulqida, Zulhajji, su ne watannin hajji, su ne watannin hajji. To yanzu duk in kai umra a Ramadana ɗin nan ko bayan Ramadana ɗin nan da ya zama dai ba Shawwal ba, ba Zulqida ba, ba Zulhajji ba, to ba tamattu'i ba ne, ba za ka ba da komai ba, ka yi ne, ka yi ba komai a kanka. To amma kai kuma a ganin daman kanka ka iya yankawa Allah raƙuma 1000 ko raƙuma miliyan ko raƙuma 10 ko raƙuma ko raƙuna kaza. To yanzu wannan taɗawuyi ne, kai kaga dama, to ka iya yanka kayanka, ka ci kayanka. Sai ka je wani otal a Maka, in ka gama ɗawafin ka na kudume ka, sai ka je wani otal ka ba su kuɗi, ka ce gashi, su yanka ma ragon, su komai, ka kwashi na ka je ka ta cin naman ka ba komai. In wannan ne, amma da na laifi ne ba haka ci ba. Shine abin da ake nufi. To amma yanzu da an ce alhamdulillahi watan sallah ya kama, to yanzu hajji ta shiga. Yanzu in kai umraran nan sai ka biya fansa, sai ka biya rago. Yanzu in kai umraran nan ka yi tamattu sai ka biya, to nan ba ka ci ba, ba na abu ne, sai ka biya. An ba tamattu'i kai ba da wannan, to in dai na mustahabi ne to shi ake nufi. Ko kuwa yanzu dan Allah ka yanka ragon ba dan wani abu ko kazanta ko abu ya hau kanka ba, amma kuma ka ce na yi alkawari talakawan Maka za a rabawa. Ka je otal ɗin ka ba su kuɗi, ka ce gashi a siyo rago a yanka a komai, ina so ku kuka san mutan garin nan, da Allah a duba talaka da a ba ka ci wannan ba, tunda yanzu nuzuri kai talakawan Maka da za a wannan ne kare. An ba haka ba, ka ci kayan ka malam, ka bayar da na bayarwa.
Shine ake fara idan kana mustahabbatan wa adimul ba'is al faqira, ku ciyar da mai tsananin talauci, a shadidal faqar, mai tsananin talauci, kuma da abokan kama duka baki dai a ciyar da su.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Sun mal ya qabu tafasahu, sannan kuma su kusar da daudodin su duka gaba ɗaya. Idan an fita Mina, kana nan a birkitanka da kenan, ga zai ga idan an fita Mina, to shikenan an je an yi Arfa, an sako daga Arfa gobe ranar sallah. To ibadar da ake farawa, za ka zo ka yi jifa, jifan sakowa daga Arfa, za ka zo ka yi jifa. To sannan kuma ka yanka hadaya, ka yanka hadaya, sannan ka yanka hadaya, ka je ka, sannan ka yi aski, tahlilu sugura ya faru, ka yi aski, ka yanke farce, duk dauɗan nan ka yi komai, sannan kuma ka je ka yi ɗawaful ifada. Yanzu kuma tahlili babba ya samu, ka yi saduwa da iyalin ka, kaza kaza. To yanzu kaga idan an sako daga Arfa, an zo an yi jifa, an yi hadaya, kaga an yi aski, duk kuma dauɗa za a aske ta, a yankan farce, a yi aski, a yi wanka, a yi kaza, duk kuma sun bal ya ƙazu tafasahu, sannan su cire, wato su cire wannan dauɗa tasu, washe asahun da kuma birkita gashin su, duk an yi aski duk gaba gida. Wal yufu nuzarahum, su cika bakancan su, min al hadaya, na daga hadaya, wadda haya da layyasu kuma inda wal yadawu, a tafi kuma can daki a je a yi dawaful ifada. Dawaful ifada shine dawafin sakowa daga Arfa, bil baitul atiq, da daki da dadde shine baitul atiq ko, li'annahu awwalu baitin, domin shine farkon daki wudi al nas da aka sa shi ga mutane. Mutum zai iya kuma idan ya sako daga Arfa din, ya zo ya jifa, ya je hadaya, ya yi aski, ya komai, ya iya dawowa Mina kuma ya zauna har ya wa'annan kwanakin 2 ko 3. Amma zai sa kayan gida, ya yi tahalili, amma fa ya tuna fa a tahalili ƙarami, halacci ƙarami ne ya same shi yanzu, ba zai iya saduwa da iyali ba sai ya je ya yi ɗawaful ifada ran da ya bar Mina, sai ya je ya yi ɗawaful ifada. To yanzu kuma tahalili babba ya samu. Amma waɗansu masu ƙoƙari duk dai galibi muka je dai masu ƙoƙari dai, rannan za a yi hadayar, rannan za a yi kaza, rannan dai ka sha wahalar ka taho makan, ka zo ka yi ɗawafin ka komai. Yanzu dai hajji dai irin ta gama, sai kuma zama jifa, shi ma wani hajji ne mai zaman kansa. Da kuma sannan ba a so ka dawo kuma Arfa, ai ka dawo Mina kuma ka zo ka zauna kai wannan kwana 2 ko kwana 3. Kullum kuma daga ranar sakowa daga Arfa jifa ɗaya za ka yi, jamratul Aqaba, babban jifa za ka yi kawai. Amma yanzu ku ragowar kwana 2 ne ko kwana 3, duk in rana ta yi zawali ko kuka yi sallah a zahar, to kuma sai ku fita ku je ku yi jifa uku, ku je fita kusa da ta tsakiya din da ta can kusan hanya maka din, sannan a dawo gobe ma a je a yi haka. To in ka ga dama daga kwana 2 kuma yake ne ka tafi, ka ga dama ka bari har sai ka yi kwana 3, shikenan ka yi tafiya ka. To hajji kuma ta ƙare duka baki ɗaya. Wal ya dawo musu zo su dawa fi bil baitil atiqi, da wannan ɗaki da dadde ko, li'annahu awwalu baitin, domin shi farkon ɗaki ne wudi al nasu da aka ajiye shi ga mutane. Zalik ya gama a ce salatul fati. Allah ya rubuta mana da yawa, da umra da hajji da kaza, barka annabi. Ya rubuta mana zuwa hadarori ma da yawa, barka annabi. Mu je Madina manzo Allah da yawa, mu je Fas da yawa, mu je Kaula da yawa, mu je hadarori da yawa, Asima da yawa, barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Gode, barka. Amin.
Fatiha, salatul Fatiha.
Bismillah. Ya اللهم صل على سيدنا محمد.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
الحمد لله.